Da car cur da cur nake kallon kowa da ka gani. Yawa. Saboda ni ba na cikin ɗaliban da aka sa kansu a buhu. Yawa. In gama yawo na shekara da shi kusan shekara 7 ina yawon karatu. Haka kawai ka zo ka ɗauke ni ka sa aljihunka. Sannu. Tabɗi. Lalle kan. A lalle wallahi tallahi, wallahi tallahi, a wallahi tallahi kana buƙatar mene? Kana buƙata a kai ka Dawanau. A kana buƙatar a kai ka Dawanau. In je in gama yawo na, ina neman ilimi na da wahala, hadda ko na yi, na rantse da Allah. Kawai ka zo ka ɗauke ni haka kawai suddan, kawai ka sana aljihunka dan ga daren wai kai malami ne a ƙasar nan. Kawai abin da kake so shine zan yi, duk abin da baka so kuma in bar shi. Ai wallahi ƙaryar ka ta sha ƙarya. Wallahi ƙaryar ka ta sha ƙarya. Wallahi. Da saboda haka ga mu ga ku. Yawa. Shine. A'a, ai ka san abin da suke, a'a, ai abin da suka daura ɗaliban su akai shine idan malami ya hana ka, baka ji wani malami ya fito ba? Me yake faɗa? Yace shi yanzu wannan karatu da yake da tafsirin sa, inda malamin sa zai kira shi ya ce masa ya bari, wallahi da zai bari. To na rantsi da Allah ba malamin da ya isa ya hana ni wannan abu. Bari ka jin gaba, duk duniya, duk duniya, duk duniya ba wanda ya isa ya hana ni wannan abin da nake, ba malami ba ko bangon Qur'ani ne kai. Bari in gaya maka. Kai in kana tafiya alifin ba'un na fita a jikinka dan malanta, baka isa ina karantar da hadisi ko ina karantar da Qur'ani a makaranta baka ce wai in bar wannan abin, wallahi in bari ba. Ƙaryar ka ta shakar, ba malami ba kowaye kai. To ni duk duniya ba malamin da isa ya hana ni abin da nake yi. Idan ka ga na bari, to kai abin sabon Allah ne. Amma kawai wai dan kai malami ne, wai a'a, wai ka fara karantawa wai kafin in fara. Saboda haka yanzu na zo ina karantar da hadisi, ina koyar da Qur'ani, ina koyar da aqida, sai ka kira ni, ka bar wannan abu. To kai da kake bautan malami, malamai kenan. Ni duk duniya ba malamin da nake bautan sa, kuma ba malamin da baran iya saba masa ba ne. Babu shi a duniya wallahi. Saboda haka kai ne kake kallon malamin ka ne, ka je kana tafsiri, in ya kira ka ya ce kar ka ƙara yi daga yau, shikenan ka koma ka je ka nade ka zauna. Shi yasa ma kuka daina tafsirin. Idan malamin ya zo gari sai ku je ku dukufa a garin su, a gaban sa. Al'umma suna buƙatar ku a garuruwan ku, a ƙauyukan ku, ba ku je ba. Kun zo kun baje babban riga bunjima, kuna zaune a gaba. Me zai koya muku? Oho. Ka je ka gama jami'a, ka yi digiri, ka yi masters, ka yi PhD, ka zama professor, amma har yanzu kana cewa wai idan malami ya ce maka ka daina karantarwa za ka bari. To aikin banza, karatu ka ma bai da amfani. Baka ma san kanka ba, kuma wallahi baka da manufa. Na rantse da Allah baka da manufa, kuma baka ma san addinin mawa ake yi ba. Sa'ad bin Abi Waqqas, a lokacin da mahaifiyarsa ta zo ta ce masa ya bar addinin nan, in baka ba za ta mutu, za ta kashe kanta, me ya gaya mata? Yace baba, ki ci abinci. Baba, ebi gaya kawai. Ki ebi gaya. Baba. Yace baba, da za a wayi gari kina da rayuka 1000, a cire wancan, a cire wannan, a dinga cirewa, kina cewa ke ba za ki yadda ki rayu ba sai idan na bar wannan addinin ko na bar bin Annabi Muhammadu da abin da yake karantarwa. Yace inda zai rage sauran rai ɗaya a cikin 1000, a ce wallahi tallahi in ba haka ba za ki mutu. Yace to wallahi ina ji ina gani kina shure-shure da ki wuce. To na rantse maka da Allah, inda a ce maka shugaban majalisar malaman ku da malaman ƙasar nan za su haɗu ranka takaf, a ce duk ga sunan, idan ba mu bar karatun nan ba mutuwa da su yi, duk sai dai a kai su kabari dukansu, duk sai dai mu tura su mu haɗa su da ƙasa mu musu addu'a. Yawa. To kaga inda ka fahimce ni a haka, za ka daina wahala da kanka. Yawa. Saboda na rantse da Allah, inda zan zo yana shure-shure na ce ka daina almusannaf, ka da ka daina, ka bari. Eh, in baka bar almusannaf ba, wucewa zan yi, wucewa zan yi. Zan ce to alhamdulillah, mu kawo ku je kuɗin ko likafani. Taho da likafani dan da mu saka a ciki, wallahi mu tura ka. Dan ba fashi wallahi sai an yi. Kana ji kana gani za mu saka a likafani ka ƙara samu tura ka a rami mu dawo kuma ka ji ana innal hamdalillah. Yawa. Ci gaba da karatun al-musannaf da muke gabatarwa, mun tsaya akan hadisi na 100 da kaza. Lokacin ka wuce rami, mun kai ka. Yawa, abin da ka tara kuma a zuwa kasa wa yara shikenan. Yawa. So saboda haka ya jama'a, ana addini ne ba dan malamai ba. Mafi munin misali da Allah ya a duniya a cikin Alkur'ani mai girma ga musulmi akan malamai ne. Allah ya siffanta malami da jaki.
To kaga lokacin da malamin ka ya hana ka karantar da aqida saboda yana ganin wai baka kai ba. To Annabi ya ce ballighu anni walau aya, malamin ka kuma ya ce mene? Ya ce baka kai baka bari. Ah? To da shi da Annabi waye kan gaba? Kaga ya zama misalin jaki, masaluhu ka masalil himari yahmilu. Ka fa zama professor, amma wai kana cewa wai zai iya hana ka ka bari. Ga Annabi kuma ya ce ballighu anni walau aya, kenan kana ɗaukaka malamin ka akan me? Shi yasa nace muku wayannan gurɓata sunna suke yi, sun ranto ɗariƙa cikin sunna saboda so da dama iyayensu wasu ƴan bid'a ne, wasu abokansu ƴan bid'a ne. Saboda haka karan da suke wa bid'a sai su ta suka saje da ita. Shi yasa ma dan an ga hotunan su da ƴan bid'a dama an saba ana kallon su tare, duk ƴan uwansu ne tare suke. To sai suka ranto wallahi tallahi maganan kana koyar da sunna, kana koyar da aqida, kana koyar da addini, malamin ka wai ya hana ka abinda Annabi yake, abinda Annabi ya karantar, abinda magabatan mu na gaba na baya suka karantar, ka ce wai zaka bari saboda mene? Saboda maslahan malamin ka. Wallahi wannan ba tafiyar sunna ba ne, tafiyar dariƙa ce. Dan a dariƙa ne kun kaljussati amama al-ghasil inda shekik, ka zamo kaman gawa a gaban mai wanka a yayin da kake gaban shehunka. To haka suke dawowa gaban malaman su na ƙungiya yanzu. Wannan ba tafiyar sunna bace. Saboda haka mu a sunna ba mu jin maganan kowa sai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu a tafiyar sunna ba mu ɗaukan maganan kowa sai maganan magabatan mu. Saboda haka wallahi shugaban ƙungiya, shugaban majalisar malamai, sakataren ƙungiya, inda duk za su taru suna shure-shure, in ga suna haka, za su tafi, za su wuce, za su wuce. Eh, ce malam idan baka bar karanta al-musannaf ba fa duk wucewa da su. Zan ce to Allah, to a nemo likafani. Eh, kabbarori bakwai ma za mu musu saboda gata. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu wa ghsilhu bil ma'i was salji wal barad. Akan gawanka, dan inda ya daina karanta al-musannaf ka shirya za mu maka wannan. A bai fahimce ni ba, a bai ma fahimce ni ba sosai. Saboda haka ni sako na zuwa ga matasan sunna shine, kada wani malami ka ɗauko littafi zaka karantar in dai ka san ka iya kuma ka koya, wani malami ya zo shi ya sa maka shubu har sai mai da kai a cikin aljihunsa, kar ka yadda da wannan. Ka karantar da addini, damuwarsu ba addini ba ne a gaban su, damuwarsu manyan riguna ne da motocinsu, so su je su yi ta gasan wannan yawa. Saboda haka mu baka isa ba, baka isa ba, na rantse da Allah baka isa ba. Saboda haka in kana shure-shure wallahi sai na yi karatu na insha Allah ta'ala. An ji wannan? Saboda haka suke ta munafurci wai a samu forum. Forum a Najeriya ba ga wanda zai forum din. A yi forum saboda abin da kuke so a sunna shi za a karantar ko? A yi forum saboda sunna ta zamo ƙungiya ita ce sunna. To ba mu yarda da ku ba. Ita kuma Najeriya ta ba da dama ne kowa ya yada addininsa, to ba mu yarda da ku ba. Ku malamai ne na ƙungiya, ku ba malaman sunna ba ne wanda kuke masalamu ba. Ku malaman ƙungiya ne.